Dai 'yan arewa ba mu gamsu da mulkin Bola Ahmed Tinubu ba. Duba da yanayin da muke ciki, ba abin da muka tsinci kanmu a ciki sai dai masifa da bala'i a cikin wannan mulki nashi. Mu da 'yan arewa muna duba makomar yadda za mu kaya ne, ko kuma makomar mu, meye goben mu tukunna, ba wai yanzu mu ba. Kar mu tunanin cewa wai za mu mallaki wani abin yanzu yanzu, ba mu san menene future din mu ba. Duba da yanayin yadda muke tafiya a wannan mulki da APC, duk dai ɗan ƙasa ko kuma ɗan Najeriya, musamman ɗan arewacin Najeriya, bai san inda ya dosa ba, ko kuma bai san inda future ɗin sa ya dosa ba, da future ɗin mu da future ɗin 'ya'yanmu baki ɗaya, har da na iyayenmu.
Ba faɗa ba ne siyasa, mu lura a haɗa kai kar a
Eh to, da farko dai sunana Ramadan Booth, jarumi kuma mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood.
Ramadan Booth, kana ɗaya daga cikin shahararru a ɓangaren fina-finai na Kannywood. Sai kuma muka ji labarin cewar kamar a ɓangaren ƙungiyar nan ta mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wadda aka fi sani da Triple R, kamar sun kore ka daga wannan ƙungiya tasu. Me gaskiya al'amari?
Ha. Ni ba na ɗaya daga cikin wanda aka kora cikin Triple R, dan ni na cire kaina. Na farko kenan. Sannan kuma duba da yanayin da muke ciki, ban ga dalilin da yasa zan ce zan tallata, ko kuma ban gamsu da hujjojin da aka ce zan tallata Tinubu ba a 2027.
Ma'ana, idan na fahimce ka, baka gamsu da salon tsarin shugabancin mulki na shugaba Asiwaju Bola Tinubu ba kenan?
Ha, ai sai dai in ce mu dai 'yan arewa ba mu gamsu da mulkin Bola Ahmed Tinubu ba. Duba da yanayin da muke ciki, ba abin da muka tsinci kanmu a ciki sai dai masifa da bala'i a cikin wannan mulki nashi. Mu da 'yan arewa.
A ɓangaren ku, waye kuke tunanin ya cancanta a ce kun bashi goyon baya kuma kun zaɓe shi idan lokacin zaɓe ya yi?
Ai ba magana ma ba mu zaɓe shi ba ne ba. Ai in Allah da kafin 12 rana ma in Allah da mun kada shi ma, maganar da muke fata kenan. Sannan kuma ba wai muna ɗan takara ba ne wanda za mu ce mu fito shi mu tallata shi. A'a, muna duba makomar yadda za mu kaya ne, ko kuma makomar mu, meye goben mu tukunna, ba wai yanzu mu ba. Kar mu tunanin cewa wai za mu mallaki wani abin yanzu yanzu, ba mu san menene future ɗin mu ba. Duba da yanayin yadda muke tafiya a wannan mulki da APC, duk dai ɗan ƙasa ko kuma ɗan Najeriya, musamman ɗan arewacin Najeriya, bai san inda ya dosa ba, ko kuma bai san inda future ɗin sa ya dosa ba, da future ɗin mu da future ɗin 'ya'yanmu baki ɗaya, har da na iyayenmu.
Akwai 'yan takarkari waɗanda suka shahara kusan guda uku zuwa huɗu. Akwai shi tsohon gwamnan jihar Cross River, wato Mr. Donald Duke, da kuma shi shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da kuma shi tsohon gwamnan Anambra Peter Obi, da kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Alhaji Atiku Abubakar. Waye ne kuke tunanin za ku mara ma baya a zaɓe mai zuwa?
To, wannan lokaci ne zai alƙalanci. Ba na so mu fito da wanda muke so mu tallata ko kuma mu ce ga wanda muke fata ya zama. Mu dai babban burinmu shine Allah ya canza mana wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, domin ba wani abin da za mu yi alfahari da ita a kan.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta riga ta ƙaddamar da takarkarin 'yan takarkarin shugabancin ƙasa da kuma 'yan majalisar tarayya. Me kuke tunanin cewar, ko me za ka ce game da wannan lokaci da aka ƙaddamar da takara a halin yanzu?
Ai kamfen mun dinga yin abubuwa na awareness ɗin al'ummarmu da kuma mutanenmu mata da suke cikin gida, musamman mata da suke cikin gida. Kar ku je ku ce za ku zaɓi mutumin da zai jefa mazajen ku a masifar da ba za ku taɓa fitowa a cikinta ba. Wadda kuma kun fuskanci, yawanci mata sun fuskanci wannan abun daga cikin gida. To idan ba mu samu mun attacking ɗin wannan abubuwan ba, to gaskiya ina ganin cewa da sauran mu har yanzu arewa.
Waɗansu al'umma da dama suna tunanin cewar Malam Ramadan Booth, ƙila baka ji salalla ba an tura maka ta alert ɗin wayarka, ƙila shi yasa baka goyi bayan wannan tsari na shugabancin shugaba Tinubu ba.
Idan ka ce za ka karɓi kuɗi ne domin wani biyan buƙatar ka na yanzu yanzu, to gaskiya wannan shine babban abin da ke komar da mu baya a arewa kenan. In ka duba ko da kudancin Najeriya ne, a yanayin siyasar su ba sa alakanta kansu da kuɗi ko kaɗan. Ba za ka taɓa jin an ce yau ga wani celebrity na kudu ya danganta alaƙar shi da kuɗi ba, ko kuma an ɗauko wani kayan abinci ana ba shi domin ya dinga rarraba al'umma. Wannan ya kamar ƙasƙanci ne ga mu, sannan kuma da rashin sanin kimar kanmu.
Ko da abin zamu yi, ya kamata mu yi abin a sakayance.
Wani hatsari kake jin tsoro ko kuma kake shakku, musamman ga 'yan uwanka 'yan Kannywood, har idan suka ƙi bin hanyar da ta dace?
Eh to, babban hatsarin da nake gudan mana nan shine mu 'yan arewa ne, sannan a arewa muke rayuwar mu, iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu duka arewa suke. Shin wannan abubuwan da suke tunkaro mu kuma da muke fuskanta a yanzu da muke ciki, idan muka suke muka zaɓi wannan gwamnatin, mun tabbatar da cewa to za mu samu times 10 ɗin abin da muke ciki a yanzu na masifu da muke gani yanzu a arewacin Najeriya.
Kwanakin baya waɗansu sun ji wasu kalamai waɗanda suka fito daga bakinka, inda kake cewa a shugaba, ko in ce jarumi Ali Nuhu, ka ce business partner ɗinka ne. Wasu suna ganin kamar ka yi rashin kunya. Me za ka ce game da waɗannan kalamai?
A to, ai ba wani ƙarin haske da zaka yi mutum. Ka san shi su mutane duk yanda suka fuskanci ko kuma duk yanda suka fassara magana, bayan da za a yi kace zaka juya musu ka saka musu irin tunanin da suke buƙata. Ka san shi ɗan adam, musamman ɗan arewacin Najeriya, shi yana so ka faɗi abin da yake ra'ayi ko kuma abin da yake so ka faɗa a ransa, shi ke da burin ka faɗa. Ba wai abin da kake da ka faɗa baya shiga cikin magana ya gane me ma'anar abin da ka faɗa. Har yanzu abin da muke kasa ganewa kenan. Ba rashin kunya ba ce. Shi wani mutum ya ce ka daban, ko kuma ce wani jagora ne a cikin masana'antar. To mutane sun kasa bambance me ma'anar business partner. Me ma'anar business partner? Abokin kasuwanci.
Waɗansu suna tunanin kamar mai gidanka ne, ko kuma kana tsammanin ba mai gidanka ba ne.
A ba mai gidana ba ne. Har mai gidana riga na faɗa shi. Sannan kuma ni ban taɓa wani interview, ko kuma idan da na taɓa cewa mai gidana ne, a ɗauko wani clip ɗin interview mana faɗa ba inda taɓa cewa mai gidana ne.
A yanzu
taɓa zuwa London da shi, ga duka shi ma a London ma mun yi magana, ma ce muna da mai gidana. Shin ban san ka san kullum ina gaya maka cewa su mutanen mu sun fi so ka faɗi abin da suke ra'ayi, ba wai kai ka faɗi ra'ayinka ba, kuma ka faɗo da aƙidarka.
A ƙarshe, wani jan hankali za ka yi ma al'ummar Najeriya, musamman matasa, a zaɓen 2027 idan Allah ya kai mu da rai?
Eh to, babban jan hankalin da zan yi wa al'ummar Najeriya, kowa dai ya ji a jikinsa, wala mai kuɗi wala talaka. Idan kana tunanin cewa kai kana da kuɗi ka tsira, ba dai a arewacin Najeriya ba. In dai aka tafi a wannan mulki da muke ciki a yanzu, wallahi babu wanda ya tsira. In dai a Najeriya ne, in dai a irin wannan mulki da muke ciki, wallahi tallahi kai tunanin ka tsira ko kuma kai tunanin mun tsira baki ɗaya, sai dai kawai Allah ya fitar da mu.
Ba faɗa ba ne siyasa, mu lura, a haɗa kai kar a.